بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أيها السامعون الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa ga godiya da Allah subhanahu wa ta'ala mai ikon zartar da abin da ya so a lokacin da ya so ba tare da shawara da wani ba. Salati da sallama marar iyaka su ƙara tabbata ga babban jakadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ka ƙara yadda da yardaddun sahabbansa da tsarkakakkun iyalansa wayanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar ƙarshe. Allah ta'ala ya yi muna gamdakatar, ya ara muna dama mun sake haɗuwa da ‘yan uwa a cikin wannan gari na Alkammu mai tarin tarihi da albarka a wannan dare na 12 ga watan Shawwal, mun wuce yini na 11, hijiran babban jaka da Allah Annabi Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alaihi daga garin Makka zuwa Madina 1443. An gabatar da wa'azi da ya shafi sallama wanda Malam Turabi Garba Alkanci ya gabatar, wanda ko da shi mun fa'idanci ƙwarai da gaske. An ambaci wannan haɗuwa tamu da cewa goron sallah. Shi galibi goro yana da bauri ko? Ba alewa ba ne da adda zaƙi. Wanda ya sa a cikin goron duk da yake ga ɓangaren zaƙi an taɓa, to wataƙila ni ɓangaren nawa ya zama yana ɗan da bauri-bauri. Ita duniya nan da baka shigo wata kasuwa ce da kowa zai baza hajarsa ya yi cinikin abin da yake sayarwa, ƙarshe idan lokacin tashi kasuwa ya yi ya naɗe kayansa ya gaba, ka shirya ko baka shirya ba. Duniyar tana da wani tsari da mai ita ya yi mata, ita yadda dukkaninmu nan ba wanda ya yi aka yi shawara da shi kamin ya shigo ta, ta haka kuma babu wanda za a shawara da shi kamin ya fice ta. Yasa duk wanda yake da alaƙa da Alƙur'ani mai girma zai ga Allah ya ta ba da misalin wannan duniya da yadda take. To gabanin shiga waɗannan misalce-misalce, akwai wasu ayoyi da za su zama buɗi a karatunmu a suratu Yunus, tun daga aya ta 7 zuwa aya ta 10. Ina gaba sai na ba da adres ba ko?
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Wannan ayoyi guda huɗu suna yada mana wani abu da zai faruwa a farfajiyar alkiyama. Ma'ana, rayuwar nan ta duniya da muke yi, akwai lokacin da za ta kawo a ƙarshe. Akwai lokacin da kowa zai tsinci kai ne a gaban mahaliccinsa. To yan adam za su kai su kashi biyu: akwai wanda yana son haɗuwa da Allah, akwai wanda baya son haɗuwa da Allah. Wane ne ke son haɗuwa da Allah? Shine mutumin da ya bauta ma Allah, ya kyautata gidansa na lahira. Wane ne baya ainihin son haɗuwa da Allah? Shine wanda ya roshe wancan gidan ya gina wannan. Suleiman ibn Abdul Malik al-Umawi wata rana ya tambayi wani malami daga cikin malaman addinin musulunci, ya ce wai me yasa muke gudun lahira ne, ba mu son a yi maganar lahira? Da yanzu wannan topic da na ɗauko, wani yana ƙagure na cewa misa malam zai maganar mutuwa, ba abu ce wadda mutane suke son a yi magana game da ita ba. Ya ce me yasa muke ƙin mutuwa, ba mu buƙatar mutuwa, ba mu buƙatar ainihin a yi magana game da lahira? Sai malami yake ce Musulma ibn Abdul Malik, wanda lokacin shine halifa, ya ce abin da yasa shine ko roshe gidajenku na lahira kun gina na duniya, na duniya su kuke mafenti, su kuke sa kayan kyalkyali a cikinsu. Da haka tunda ba ku gina na lahirar ba, ba wani lokaci da za ku kwaɗayin zuwa gare su. To amma shi wanda ya gina gidan lahira, ya ainihin tabbatar da gidan lahira da tsarin da ya kamata ya kasance, wannan baya jin tsoro duk lokacin da aka ce zai je lahira. Shi yasa Allah ya suratu Yunus yake cewa innal ladzina la yarjuna liqa'ana, wayanda ba su kwaɗayin haɗuwa da mu, ba su fatar su haɗu da mu. A dukkanin mu muna kin mutuwa, ko ba haka ba? Yanzu ni da nake wannan magana, idan na ga mutuwa, to kila ko da za ta shigo nan na kai a cida, sai dai kila mu haɗu da ita a Wurno. To kaga ai babu mai buƙatar haɗu da mutuwa, ko ba haka ba? Shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ala ra'sihim ummuna Aisha as-Siddiqa bintu Siddiq al-Mubarra'a min inda arshir Rahman, suke tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, wannan aya kan akwai tsoro a kanta, wanda yake son haɗuwa ga Allah yana fatar abin da yake wajen Allah, ga ya ku dukkanin muna tsoron mutuwa, me yake faruwa? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa hadisin da Imam Bukhari ya fitar cewa man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'a, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'a. Wanda duk yake son haɗuwa da Allah, Allah yana son haɗuwa da shi shi kansa. Wanda kuma yake kyamatar haɗuwa da Allah, to shi kuma Allah yana kyamatar haɗuwa da shi. Suka ce Annabi yi muna bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi mumini lokacin da zai barin duniya zai ga duk wani abu da ya shafi ni'ima, zai ga mazauninsa na lahira, zai ga mala'iku rahama a tare da shi. To a lokacin ne zai fara faɗin cewa ni kan ba sai kun kai ni asibiti ba, ni kan kakku damar da kanku, ni kan ai tawa ta ƙare, ni kan ku yi kaza. Kaji yana ba da wasiyar abubuwan da yake son a aikata. To a daidai lokacin shi ya riga ya tabbatar da cewa wajen Allah subhanahu wata'ala zai komawa. Duk duniya babu abin da yake kwaɗayi illa ya haɗu da Allah. To shi ma Allah yana buƙatar haɗuwa da shi. Shi ku wanda bai gina komi ba, bai bauta ma Allah ba, waradu bil hayatid duniya, da shi da su sun yarda da rayuwar duniya, watma annu biha, sun natsu, 'yan motocin da suke shiga da 'yan matan da suka aura da gidajensu, wayanda suke gani a matsayin rayuwa, 'yan kuɗin da yake da su yake gani a matsayin rayuwa. To shi wannan baya buƙatar haɗuwa da Allah, shi kuma Allah baya buƙatar haɗuwa da shi. Kusan wannan shine ma'anar kalla iza balagatit taraqi.
كلا إذا بلغت التراقي.
Waƙila.
وقيل من راق وظن أنه الفراق. والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Yana zuwa masallaci?
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى.
Ya gaskata. Kuma yayi.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Ya lamarin yake?
أولى لك فأولى.
Sannan?
ثم أولى لك فأولى.
Barakallahu fi. Idan an kai wannan gangara, an kai wannan yanayi, gashi kwanci shi ba shi da lahiya, dama baya son haɗuwa da Allah, baya buƙatar haɗuwa da Allah, bai da alaƙa da haɗuwa da Allah. To ana yana kururuwa, ga rashin lahiya ta yi mai tsanani, ga bala'i ya yi mai tsanani, ƴan uwansa za su kama cewa wakila man raq, a ce a kirawo likitan nan mana, ina nurse ɗin nan da a cikin anguwa, a kirawo ta, ina wanda ya saba allurar nan, a kira shi. Wa zanna annahu al-firaq, shi ya tabbatar da cewa wannan zannu na yaƙini ne a nan, ya tabbatar da cewa lahira zai yi. A lokacin a barzahu zai kwana kwayi mai tsaye. Wal taffatu saqu bisaq, wannan ƙauro da wannan sun haɗu da juna. Ya Abdullah, ina za ana? Allah ya ce ila rabbika yawma idhinil masaq. Ranar babu gardama. Da ana hayya ala sala, yana abu mu tashi ba. Da ana cewa an ga wata ayi azumi, yana cewa ni ba da ni ba. Da ana cewa iza ka dukiyar kai, yana cewa ba da ni ba. Amma yau babu gardama, rana ce wadda za a saurara ma da'i la'i wajalaha la'i wajalahu wa hasha'atil aswatu lirrahman fala tasma'u illa hamsa. Da haka an riga an haɗa ƙaurinsa da ƙauri, ila rabbika yawma idhinil masaq. To wata matsala duniyanci a duniya, duk abin da masu wa'azi suke faɗi ba shi yadda dame shi ba, kawai sharholiyarsa yayi. Wala saddaqa wala salla. Zakar dukiyarsa dai a ɗauke ta a farko bai yi ba, sadakar da za ta kawo ma addini ci gaba bai yi ba, sadakar da za ta kawo mutane bayan Allah ci gaba bai yi ba, sallan ma bai yi ba. Gasgatawa ya yi imani da ƙware, Allah ya ce walakin kazzaba wa tawalla, ya ƙaryata saƙon da annabawa suka zo da shi, ya juya baya. To shine Allah yake haska muna a can, ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa ma'annu biha wallazina hum an ayatina gafilun. Wa'inda game da ayoyinmu sun zama rafkanannu, sun zama ainihin wa'inda ba su kula ba, ba su damu da abin da a ciki ba, kawai sun ɗauki duniyar a matsayin wani wurin holewa, wani wurin jin daɗi. Ba su lura da cewa ɗazu da safe wani ya rasu ba, da rana wani ya rasu, da daddare wani zai rasu, gobe yana yiwuwa shi zai rasuwa. Ana fahimtar wannan? Bai ɗauki cewa rayuwar duniyar da ya zo a kanta ba rayuwa ce wadda take da ɗan lokacin da aka sami shi wanda bai san wa'adinsa ba. Idan kana da alaƙa da Alƙur'ani, ka bayar na faɗi cewa Allah ya ba mu misalai a cikin Alƙur'ani, za ka ga cewa rayuwar duniyar Allah bai ɗauke ta a bakin komai ba. Ya ba mu misalin ta misali a nan suratu Yunus. A gaba kaɗan in ka ƙetara mu nan ayoyin, yana ce mana inna ma masalul hayatid duniya.
إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وازينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون.
Gaskiya ne. Har sai yaushe? Allah ta'ala ya ce inna ma masalul hayatid duniya, ka sani ya kai mai saurare, misalin rayuwar duniya yadda take ba komai wace illa kama'in, Kamar ruwa ne anzalnahu minas sama'i, da muka saukar da su daga giragizai, fa hatalata bihi, sai ya haɗu ya cuɗanya da nabatul ard, tsire da yake fitowa daga cikin ƙasa, wani iri mimma ya akulun nasu wal an'am, cikin abin da mutane da dabbobi suke ci, mutane su canye wake, dabbobi su canye harawa. Allah ya ce hatta idza ahadhatil ardu zukhrufaha, har sai ƙasa ta riƙe ƙawarta. Garin da ba su da titi sun samu wani mai mulki ya yi musu titi. Goron da ba shi da mata ya yi aure. Wanda ba shi da jari yanzu ya yi jari. Wanda ka bi ɗan mulki yanzu ya sake hawan mulki ko ya samu mulki. Wanda bai da abin mallaka yanzu ya mallaka. Wanda bai da gonan ma yanzu ta zama mallaka gare shi. Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Abin da ya mallaka yanzu yana tunanin shikenan, ma yuhlikuna illa dahr. Allah ya ce ataha amruna laylan aw nahara. Al'amarin mu sai ya zo mata na halarkawa ko da daddare ko da yini. Faja'alnaha hasidan, sai muka sanya ta a matsayin girbabba, ka allam tagna bil ams. Kamar jiya ba ita ce gonan nan wadda adda wadata ba, kamar jiya ba shine matashin nan da ya fara kuɗi ba, yanzu ga cikin kabari da aka cikin kabari. Kamar jiya ba shine basarakin nan da aka naɗa shekaran jiya ba, yanzu gashi nan cikin kabari. Kamar jiya ba shine shugaban ƙasar da aka zaɓo ba, gashi nan cikin kabari. Kamar jiya ba ita ce amaryar da aka ɗauko aka sa a cikin gida ba, yanzu ga cikin kabari. Wannan shine misalin fa. Ƙarshe zai faɗa ba shi yake nufi, ba gona yake maka nufi ba. Ya san manomi haka dan ya kawo ka duniya zaka je ka ci abinci, shi yasa ya baka misali da gona, ba ita ce manuwar ba. Sai ce faja'alnaha hasidan ka allam tagana bil ams. Dan ka gano wannan hanya ce aka bi kawai dan akai inda za a kaiwa. Sai ce kazalika nufassilul ayati, kamar haka muke raba ayoyi dan ka gano ba wai gona yake baka misali ba. Liqaumin, ga mutanen da ya tafakkaru na za su gano ga misalin abin da ake nufi. Sai ya sake to ya ba mu labarin misalin duniyar. Yace misalin duniyar kawai ba kun yi bace illa la'ibun wala hawun wa sahar ku kare da baka.
إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وإن تؤمنوا وتتقوا يؤتكم أجوركم ولا يسألكم أموالكم.
To ba wannan ba kuma lahawun wa la'ibun wa zinatun wa tafakkur.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
Kamar
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
To ba da misalin da yake kuwa.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Ya rayuwar duniya take?
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ilimi mai tsada daga mahalicci. Ya ce ilamu, ku sani ilimin da babu wani ilimi sai wannan. Annamal hayatud duniya, rayuwar duniya, la'ibun wa lahawun, wargi da wasa ce. Yaro ɗan ƙarami da ka haihuwa da yaron da malam Awwal ya haihuwa da malam wane da walan wane suka haihuwa, sai su haɗu a cikin shiya su tara rerai su ce gidaje ne suke yi. In ka biyo da mota sai ka take wurin don ka san shi nan banza na. Sai su kama kuka su ce ka take musu gidaje. Sai ka cire taya ga mashin ɗinki ko kekenka ko mota ka sai ka yi suwa, sai yaro ya ɗauko yana bugawa yana cewa mota, mota, mota. Mota ce gare ka? Amma shi gare shi mita ta mota. To sai Allah ya ce wannan duniyar kamar yadda yaran can suke wasa suke wargi, to haka rayuwar duniyar nan take. Ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun, wargi da wasa. Wallahi babu wasa kamar zaka zo ka rayu a cikin duniya kana hulɗa da abokan hulɗa, kawai kwatsam kana shigowa kuna ake maka wani ya rasu, ka ji kamar almara. Ku ɗauke shi ku tai ku turbuɗe shi, kana dai kallo kana ganin kai kamar fim a turbuɗe, sai ka kamar an jima za mu haɗu da shi. Ƙarshe kuma ba za ka sake haɗuwa da shi ba har abada, sai an tafi can. Shi yasa wani mai hikima ke cewa babu abin da ya yi a gaskiya wanda ya kama da ƙarya kamar mutuwa.
Babu abin da a gaskiya wanda ya kama da ƙarya kamar mutuwa. Gaskiya ce ga ta wakana, amma ganin aka kamar ƙarya ce, kamar ba da gaskiya ba. La'ibun wa lahawun. Sai Allah ya ce wa zinatun, da ƙawa. Har dai wa'ancan da abba ɗin nan ya za a yi kyalkyali 29 ko guda 30 da kyat, amma ta rayu mai gida a kan wata ta sallah ya za ta yanka wata ce a bisa za ta yin azumin nan. Alaran ya ce da siffa, ina ganin an ce ya kawo kuɗin siffa. Wata da ket ta yi ibada azumi da aka yi guda 30 da ket ta bauta ma Allah, amma su a gaba gaba wajen bukin sallah, a wallah sai ta yi siffa, sai ta yi kitso, sai ta duk ta bita ta tale mai gida. To wannan shine rayuwar duniya ɗin, wazinatun. Sai Allah ya ce wa tafahurun bainakum fi wa takasuru fil amwali wal aulad, da kuma alfahari da yawaita a cikin dukiya da 'ya'ya. Ni ai ɗiyana guda 10, ni ɗiyana guda 20, ni ina da gona wuri kaza, ina da gona wuri kaza, ina da shago kaza. Wannan shine abin da an rayuwar duniya. Ya azamu ga wannan mun sani, sai ce kamar sale gaise, kamar misalin hadari ne gashi nan ya taso, yu'jibul kuffaru nabatu, wanda ya burge manomi na al-kuffar shine manomi, kace kahiri. Ka gane ko? Wanda ya burge manomi, manomi na cikin gona ta kawai ya kalla ya ce alhamdulillah ga hadari nan, damanan nan bana za a samu damana mai albarka. Yanzu duk abin da ya noma cikin gona yana alfahari ne shi. Allah ce summa yahiju, an nome an yi komai sai gane shi ya bushe, fatarahu musfarran, sai haga ya zama fatsi fatsi har iska na kwasa ce. Yanzu ya ba manomi misalin rayuwar duniya, yadda gona ta take busassa ta zo ta yi shaɓar shaɓar, ta yi tsanwa, wata ran za ta koma ta bushe kuma. Sai ce ni a gaba.
كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا.
Summa yakunu
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما.
Sannan daga nan sai ya zama karmami wanda za a ɗauka kawai ya zama kara, ko ba haka ba? To sai ya ce mi a gaba.
وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان.
Wani sako da a cikin ayan nan shine sai ya faɗa maka cewa ashe akwai hukuncin da za a yi bayan rayuwar duniya. Sai ya ce wa fil akhirati azabun shadidun, a lahira akwai wata azaba mai tsanani gawa ga wanda bai bi Allah ba. Sai ya ce wa magfiratun min Allah wa ridwan, da yarda daga Allah, da gafara daga Allah, da kuma yadda ga wanda ya yi mi ya bi shi. Ya Allah, har yanzu ba mu gano komai ba, duniya muke son kai muna bayani. Sai ya ce wa mal hayatud dunya.
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Ya ce rayuwar duniya da ruɗinta da jin daɗinta ba komi ne ba illa wata rayuwa ta jin daɗi na ruɗi. Ya Allah, ban gano ruɗi ba. Sai ce je inda malamai su fassara maka. Ka bugu mota da gudu kana saman titi, sai ka ga kamar gulbi saman titi. Muna ganin haka kowa haka ba? Sai ka iso sai ka isko ba gulbi ba ne. To shine rayuwar duniya. To shi yasa a can a suratul Yunus sai ce ulaika lahum nar.
أولئك لهم النار بما كانوا يكسبون.
Sai ce to wayannan da ba su
أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Sai Allah ta'ala ya ce wayannan da ba su son haɗuwa da mu, wayannan da suka yarda da rayuwar duniya, wayannan da suka natsu da rayuwar duniya, to sakamakon su shi ne wuta. Saboda mu suka samu wuta ya Allah? Sai ya ce bima kanu yaksibun, na abin da suka tanadar makansu, kasuwanci da suka yi duniya, abin da suka tanadar makansu. Ya Ubangiji, ka sa mu tanadi alheri. To yanzu ina yan aljihun baya ne na ƙwaron waɗanda muke fata mu shiga cikin su, ga sunan innal ladina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Bayanan Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki na ƙwarai. Imani da Allah, ka gazgata duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Duk wani abu da shari'a ta zo da shi kai imani. Na faɗa kuma ina nanatawa, yanzu aljanna gare mu gaibu ce ko? Dan mu gane ta ba, ko akwai wanda ya zo ya gani? Da haka yana cikin imani. Na faɗa sadda muka yi tafsiri a nan cewa azumin da muka yi ya tabbatar da cewa muna da imani ga Allah. Domin kana iya shiga cikin ajin nan ka kwankwaɗi horarka babu wanda ya sani. Amma saboda imani Allah na ganin ka sai ka yi mi? Sai baka sha ba, sai ka shiga ƙarshe allazina yu'minuna bil ghaibi ko? To shine Allah ta'ala yake cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati, wa'inda suka yi imani da Allah kuma suka aikata aiki na ƙwarai. Abinda ake ce ma aiki na ƙwarai shine ga duk abin da ka tsinci kanka ka kyautata shi. A cikin kowane aiki ana iya samun aljanna. Yanzu mai ɗaukar ne yana iya samun aljanna ta ɗaukar da yake yana watsa da'awa. Manomi a cikin gonarsa yana iya samun aljanna. Ya noma abin da zai nomawa, ya sauƙaƙa wa mutane, ya sayar musu cikin sauƙi, sai ya samu aljanna, ya samu Umar hamar Ubangiji, tsuntsaye su to su ci na abin da ya shuka, ya samu lada ga Allah. Ko ba haka ba? Ma'aikacin da aka aje saman titi domin ya kula ga hanya, sai ce shi bai ansa naira 20 20. Shi aiki gwamnati tana biya ne, da haka bai ansa cin hanci. Abinda a gaskiya shi zai sai ya samu aljanna ta sani. Malami a cikin aji da yake karantar da mutane tsakani da Allah, an ce ka zo ƙarfe 8 ko 7:30, ka tashi ƙarfe 1, ya zo haka nan ya kiyaye karantar da mutane, a nan sai ya samu aljanna. Ma'ana abinda ake ce ma'amilus salihat, al'amalus salih, shine cikin abinda duk ka tsinci kanka ka kyautata shi. Alaran ma an ce ya kawo aya kai ya yi magudi ya haɗa ta sai ya amilu salihati. To wayannan sai Allah ta'ala ya ce ya hadihim rabbuhum bi imanihim. Allah zai shiryar da su ta imanin su, ta dalilin imanin su. Ai tun farko in muna da alaƙar Qur'ani ya faɗa mana cewa Qur'anin hudan lil muttaqina na. Tun a Bakara ko? To shiryar da zai yi maka a matsayinka na mai imani shine a cikin Qur'anin kana diba sai ka ji Allah ya ce ma wala taqrabu zina.
ولا تقربوا الزنا.
Kana cikin karatu kuma sai ka ji Allah ya ce maka wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن.
Kaga wannan ya hadihim rabbuhum bi imanihim. Allah yana datar da su, yana shiryar da su ta imanin su. Yanzu yana abubuwa guda biyu, abubuwa da aka hana ne ko? To kana karanta sai ka ji Allah ya ce mawaqimus salata wa atuz zakata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Kaga Allah ya ce ka tsaye da sallah kuma ka ba da zakka, ko ba haka ba? Kaga yanzu wannan imanin naka da Qur'ani da ya zama hudan lil muttaqina ya datar da kai, ya shirya da kai zuwa ga mi? Zuwa ga abin da zai kai ka zuwa ga hanya mai gaskiya. Kana karanta sai ka ji Allah na cewa ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce ayyuhal ladzina amanu, ya ku inda kuka yi imani, kutiba alaykumus siyam, an farlanta azumi gare ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka farlanta ga wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun. Allah ka sa mu zama cikin masu takawa. Kaga Qur'ani kenan ya datar da kai, ya isar da kai imanin ka, ya shirya da kai zuwa ga aiki na ƙwarai ko? Sai Allah ta'ala ce ya hadihim rabbuhum bi imanihim. To ba shi kaɗai ba, tajari
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Wani abu na daɗi shine bancin kayan rayuwa ta mai kyau a duniya, ka bauta ma Allah, domin babu wata rayuwa da adda daɗi kamar rayuwar musulunci. Wallahi in kai sujuda, sujudar da Allah kai mai ita da gaske, har wani daɗi za ka ji. Bauta ma Allah shi ke sa natsuwa. Yanzu wanda ba musulmi ba in ya je makewayi ya kashi babu wanki. Kai a matsayinka na musulmi in kai ni za ka yi ka wanke, ka samu tsafta ko baka samu tsafta ba, ka samu jin daɗi ko baka samu jin daɗi ba. Hygiene ɗinka ma, tsarin ka ma, za ka ji kana da natsuwa. Bisa ga shi ya shigo cikin mutane ko ita in ta shigo cikin mutane, ni za ta yi wari. Wanda yake da alaƙa da imani, zuciyarsa ta zama natsatsa, ya yarda da duk abin da Allah ya kaddarta masa shi ne. Idan ya samu nasara daga Allah ne, idan ma ya samu akasinsa, ba wani malamin anguwarsu ba ɗan tsibbu da ya ce ya gani yasa ya samu wannan abu. Ya san daga Allah ne. Ya samu natsuwa ko bai samu natsuwa ba? Amma wanda bai da imani, bai bi Allah ba, sadda malamin anguwarsu ya harare shi ya abin ga, dan nan zai cewa tun sadda mallam ya ce wallahi sai na gani, tun sannan nake ganin bala'i.
Wallahi ƙaryata, billahi lazi komi bai iya yi ma. Kaga bambancin imani da rashin sa ko? Ko a cikin masu da'awar musulunci, masu cewa musulmai suke, bambancin wanda ya riƙe aqida ingantacciya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wanda ba shi ba. Shi wancan ya rudu da shi, yana gani ne sai ya koma gida ya rufe kowa ya ce abu kamin buta, wallahi dole ne tunda na ga mallam ciki na ya fara murda. Amma kai mai imani ne, ka san cewa duk abin da ya same ka daga Allah ne. Sai sa hadisin Abu Hurairah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, mamaki ga al'amarin mumini. Shi mumini babu abin shi da ke faɗuwa ƙasa banza. In asabathu sarra, idan abu na daɗi ya same shi, shakara, sai ya gode ma Allah, fa kana khairan la, haka sai ya zama alheri gare shi. An yi mai haihuwa sai ce alhamdulillah, Allah ka raya muna, ka sa kaza, ka sa kaza, ka sa, sai ya gode ma Allah. Ba da an yi mai haihuwa ba, wa iza ba bushira ahaduhum bima daraba lirrahmani masala.
وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Ya ta me shawara? Yayi daidai? Wannan jahiliya ta dawo yanzu. Ana ma wani haihuwar mace sai ya ce ni aka samu, da an ce mace su ko mu, wai ku ko mu, da an ce su sai ce to ba haka an kaso ba. Eh, mace ta haihi mace an yi suna da tunkiya. Wannan jahiliya ce. Wallahi yana iya yawa macen nan ta tausaya maka fiye da namiji nan da ke ciki. Yana yiwa ka ji sanyin wannan ɗiya mace fiye da yadda za ka ji sanyin ɗiya maza. Wai ba ɗiya mazan ake haihuwa ba yanzu waɗanda suke kashin iyayensu? Ba ɗiya mazan ake haihuwa ba waɗanda uba ya mutu ana biya ta bashi su ce wallahi ƙarya ta. Wallahi tuwa na ake so a ce dukiyar ubansu, wallahi ba su yadda a biya bashi. Irin su ne fa ake samu yanzu. Ɗiya maza ne ake samu waɗanda kana nan kana ƙoƙarin zama a cikin gida ko kana ƙoƙarin yi musu tanadi, suna ce suna cinikin gonar ka su zuwa. Guda nawa an kai? Ka aje su shago su kula dan a kula da gida, sun bantale shago, wata ƴar buga da wata mairi da wata mai sun to sun ƙwace kayan da a cikin shago. Allah ya shirya. To shine Allah ta'ala ya ce tajri min tahtihimul anhar, wasu ƙoramu suna gudana gare su. Ya Allah ka samu cikin wannan aljanna. Fi jannatin na'im, a cikin aljanna ta ni'ima. Ya Allah ka samu aljanna. Ya Allah ka samu aljanna. Allah ka sa duk ku zo a matsayin baki a gare ni a aljanna. Eh, ku zo kowannen ku in ce abi layi, kowa in bashi lokaci. Eh, kowa ya taho in ce ku zo, akwai liyafa ta musamman a cikin gidana na aljanna. Eh, wai Allah ya ce mu zo dai. Ai ba cire ka ba Allah rama. Wannan aljanna ita muke fata. Allah ya samu a aljanna. Me ya kai daɗi a ce kana maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Me ya kai daɗi a ce a cikin shiyar da kake yawo a cikin aljanna, ka kai ka komo, ka haɗu da Abubakar ka ce mai assalamu alaikum, ce ma alaikum assalam. Ka haɗu da Umar haka, ka haɗu da Usman haka, da Aliyu haka, ka haɗu da uwar muminai Nana Aisha ka gaishe ta, ka haɗu da Hafsa ka gaishe ta. Me ya kai daɗin haka? To amma wallahi ba da baki ake samu wannan ba. Ba da baki kawai na muna musulmai ba ake samu haka. Qalatul arabu
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
kullum Mutanen karkara ne wayanda suka musulunta da zuwan suka ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mun yi imani. Annabi ya ce a'a, ku dai ku ce kun musulunta. Eh, imani mataki mataki ne. Yanzu zan iya tuna ko Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari ko waninsa ya ce Annabi yana rabu sai ni tuna da wani da yawan ibada ce da bauta ta yi, sai ni ce ya Rasulullah, ko Abi Sa'id al-Khudri ko Abdullahi ibn Qais, ya ce ba ni in kai ma wani mumini na.
Annabi ya ce kai dai ka ce musulmi. Ya ce sai na tuna abin da wannan yake yi na yawan azumi da ibada da sallah da sauransu. Sai sake ni ce ya Rasulullah, ba ni in kai mawa ni ina ganin nemo mini. Annabi ya ce a'a, musulmi dai. Haka aka yi har sau uku. To kaga idan wancan lokaci an yi haka, nan ina ganin an ko musulman wasu ba su kai ba, akwai musulmuka ko? Eh, akwai musulmuka. Allah ka sa mu zama musulmai. Eh, in har Allah yana ce ma Annabi Ibrahim aslim, qala aslamtu li rabbil alamin, to ina ga mu? Da haka Allah ka sa mu zama musulman. Na faɗa cewa ba da baki ake shiga aljannan nan ba, da aiki. To kuma aikin da za a aikata shine akwai wanda Allah ya ga dama, yadda ya ga dama ya kawo ka duniya ba tare da ya yi shawara da kai ba, ya ga dama ya aiko shi a matsayin annabin wannan al'umma. Da Allah ya ga dama sai ya rubuta takardar da yake buƙatar ka yi aiki, ya jeho maka tun daga saman bakwai, tun daga Sidratul Muntaha, tun daga al'arshinsa. Tamba wajen aikowa da izo masa mala'ika Jibrilu lokaci kaza, lokaci kaza. Mala'ika Jibrilu na son tuhowa waje ne amma bai iya shigowa don akwai kare. Mala'ika Jibrilu na son kaza, bai iya shigowa saboda kaza. Ana ta ƙoƙarin yadda za a ɗabi'antar da mu da tarbiyyantar da mu da tsara mu. Wai haka ji wani ɗan renin wayo ya ce maka wai ya tashi da nan Alkammu misali ko wani gari, wai ya yi sallah Madina, sallah azhar, ya dawo kun ci abincin rana. Annabi ya tashi da Abubakar da garin Makka zuwa Madina, sun ka ɗauki kwana kusan 8 zuwa 10 suna tafiya ƙasa. Shi yasa ba a naɗe mai ƙasa ba yadda ya dawo. Ka shi ke. An fahimci karatun? Ka kowa ya ruɗar da kai game da aƙida. Ka tsaya ka bi Allah, ka bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Imamu Malik ba shi ake tutiya da shi ba, ana cewa Malikiya, Malikiya. Ya ce kullun yu'khadhu min qawlihi wa yutrak ko wa yuraddu illa sahibi hadhihi al-qabr, ashara ila qabrihi sallallahu alaihi wasallam. Yace kowa ana an san magana ce, kowa ana barin magana ce, in banda ma'abuci wannan kabari shine Annabi Muhammad. Su yanzu wanda za su yi muku wa'annan bayani su ne za a dawo a ce ko makiya manzon Allah. Ina za ka samun daraja da bayani da fifiko da matsayi a faɗa maka wa'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ba ga bakin Ahlus sunna ba? Masu kiɗa mai mandiri zagi ne suke yi, suna kiran suna ne yadda bai kamata a kira suna ne da Qur'ani ya ainihin ya hana a yi. Ya ayyuhal ladzina amanu la taj'alu du'a ar-rasul.
يا أيها الذين لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Ko da ni da kai muke da gida daidai gare Allah.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Kale
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Da haka mu ahli sunna da muka so wannan aya, mu za a cewa muna kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai babu inda za ka jin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wanda tun rayuwa ta yi, sa tuwahi ne, ibada ta yi, duk wani aiki ne koyi ya kai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar kai adda mata guda biyu, da maduga da yan buga, da maduga da yan buga. In ya daidai da sunan wata misali da basuwa, ka ce maduga kawo mi dafa mi abinci, ta ce to mallan Awwal ta daho ma. Ka ce yan buga abinci, ta ce wallahi Awwal ina son ka, amma dai abincin nan ba a dafa shi, ina son ka Awwal, ina son ka. Don Allah waƙa son ka da gaske? Wadda ta dawa ko wadda ta zauna tana son ka, tana yawo tana wallahi ina son ka, ayowa ga tana tana ƙoƙarin kashe ka, amma wallahi ina son ka, wallahi wallahi. Su wancan suna yawo suna kiɗi suna son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kuma aikin mu da komi namu muna biyayya ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wane ne ke son manzon Allah? Wa ka biyan manzon Allah? To Allah ya kai mu wannan aljanna waje wadda tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin da'awahum fiha.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام.
Allah ya ce abin da ar maganganun aljanna a cikin aljanna shine subhanakallahumma.
Da lokacin da nake so in ga gidan Malam Awal na cikin aljanna, sai in ce subhanakallahumma. Sai a ce a to kana buƙatar zuwa gidan Awal kenan. Sai wata lifta ta ɗauke ni fiw sai gidan Malam Awal. Wallahi in ka bari rayuwar duniyar nan ta barkata ta hana ka shiga aljanna, ka an shaka. Muna canzance mu Allah mu a waya za a yi mu ga wani ce ai yana tasha kaza cikin hawiya, in ce taɓo min, taɓo min shi mu gane, taɓo, taɓo, taɓo shi, sai mu gane shi can shi. Allah ya sa ba mu ba, mu gane shi can ciki yana babbaka. Allah ce da ahun fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam. Abinda aka gaishe gaishen su shine a cikin aljanna sallama. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Sai su ce musu mi?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Fa ni'ma. Mala'iku ne ke hidima, suna ta shigowa kowane lokaci, su shigo, su shigo a kowace ƙofa daga cikin kofofin da aka dan aljanna. Wato gidanka na aljanna fa yafi alkammu wallahi. Faɗin alkammu da ita batun alkammu, wanda ya fi kowa kaskancin wuri a cikin aljanna shine wanda adda aljanna linki 10, kwatankwacin duniya linki 10 shi a gare shi. To misa za ka ɓata kanka da lokacinka akan wannan duniya? Da haka mala'iku suna shiga ta kowane ƙofa suna ainihin ce musu assalamu alaikum salam. Waccan sallama da Malam Kiram ya karantar da mu yadda za a yi sallama da tsarin sallama, ita ce gaisuwar mu a nan duniya, ita ce gaisuwar mu a aljanna. To ƙarshe a komi wanda shine ƙarshe a nan, wa ahiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin.
وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Kuma a kowane lokaci duk abin da aka kawo musu, ya ce yana son akul, an kawo akul, ya ce ya ƙoshi, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ya ce yana son ya je wuri kaza, an kai shi, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun ma mun yi wa'azi mun kare, alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.